أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. A ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da haƙuri da mu. Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya da juriya da kuma tausasa mana zukatanmu, domin abin da muke yi Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa mu daure mu cije kamar yadda kuke daurewa kuke cijewa da mu. Alkhairin Allah kai muku duk inda kuke. To maza, kullum ku ne sikiyarin mota. A duk lokacin da aka hau mota akwai sikiyari. To duk lokacin da direba ya riƙe sikiyarin nan, duk ilahirin mutanen da ke cikin wannan motar suna ƙarƙashin shi, shine liman wannan lokacin. Kamar yadda liman zai tsaya ya shiga gaba a ja shi sallah, ya ja sallah misali, to haka. To shi yasa maza ku ne sikiyarin mata. Idan kuka tuka, duk inda kuka kai su can za su je. Ya zama wajibi a lura da kyau wajen tabbatar da cewa an inganta rayuwarsu da kuma biya musu bukatocinsu. Shi yasa duk lokacin da muka zo za mu yi magana, mukan ƙara zafafawa ko kuma mu ƙara tilastawa ko kuma ƙara ƙwanƙwasawa da ba da shawarwari akan harkar tsare gida, ka tsare iyalinka. Tsarin iyali na ma'ana ake magana duka, da na shari'an akwai, na lugga akwai, na abin duka ake magana. Ka tsare ta ɗin, ana son ka tsare ta, ka ba ta kulawa, sannan kuma ka tsare ta ta badani, ta jiki. Arifahu mun arifahu. Akwai abubuwa da suke ta tasowa wanda kusan kullum sai an kira ana magana akan abin da ya shafi rashin kuzari da kuma saurin inzali da kuma rashin jin nishaɗi wajen mu'amala ta aure. Gashi dai daga ya zo zai yi saurin inzali, sannan na biyu bai da kuzarin, ƙarfin ya raunana, sannan na uku kuma idan ya zo jima'in yana yi ne ibadatan kawai, ba dan yana so, domin bai jin daɗin abu. Wannan ya samo asali ga cututtuka da muke ta bayani a baya. To amma wannan abin da za mu ba da zai taimaka maka ne matuƙa gaya wajen rashin saurin inzalin da kuma abin da ya shafi wato a ɗaukewa ko ba rashin kuzari, sannan kuma da abin da ya shafi rashin jin daɗi. Gashi dai za ka yi mu'amala da iyalinka amma baka jin wani taste, ba wani daɗi da kake ji. To wannan kai ya kamata ka haɗa wannan haɗin da za mu baka, sai ka haɗa. Idan aka siyo kabewa, kabewa wadda aka sani ta gida, zan sa hotonta ku gani. Idan aka fasa ta akwai 'ya'ya a ciki. Wannan 'ya'yan su ake kwasowa sai a wanke. Idan aka wanke su suka bushe, ko kuma a samo 'ya'yan sai a ɓare su, wa'annan 'ya'yan cikin su za a samu, za ka samu kamar daidai gwargwado iya adadin da ka samu. So su za ka samu sai a wanke su su bushe, sai a samu wato kasko. Aka samu kasko sai a samu man zaitun, man zaitun, olive oil, sai a zuba shi a cikin kasko, sai a ɗibi waɗannan 'ya'yan kabewa sai a zuba a ciki, sai a soya shi sama-sama kar ya ƙone. In aka soya shi sai a dake wannan 'ya'yan abin ya zama gari, ya zama gari. So in ya zama gari, wannan garin za a riƙa ɗiba teaspoon ana zuba shi a cikin ruwan ɗumi, a cikin ruwan ɗumi. In ya jiƙa sai a tace sai a sha, insha Allahu rabbi. Ko kuma ka riƙa ɗiba shi kana zubawa a cikin abinci ko miya, duk wani abincin da za a ci ka riƙa ɗiba wannan gari kana barbaɗawa, insha Allahu rabbi za ka yi mana addu'a. In dai abin da ya shafi waɗannan matsaloli da na lissafa, a wato saurin inzali, rashin ƙarfi, rashin jin daɗi wajen saduwa. Muna fatar wanda suka ba da wannan taimako Allah ya saka musu, mu ma da muka gaya muku Allah ya saka mana, Allah ya sa mu amfana. Shi yasa muke cewa duk wanda ya san wani abu da zai faɗa kuma ya faɗa mana mu faɗa muku, muna maraba da shi. Wani ne ya ce mu faɗa muku kuma mu ma mun faɗa muku. Allah ya tattara mu a cikin ladar. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, tsare mana gidajenmu. Kara manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Tilawa TV da suke tafi masu ɗumi-ɗumi insha Allah. Muna muku fata alkhairi, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Ma'assalam.